Su kaman za a ɗau fansa, kaman za a ɗau fansa, ko hukuma ce ta shiga tsakani, ko shugabannin abbatuwa ne, ko Allah ne, Allah dai shi ya sani, amma a lokacin dai ban san yadda aka ba. To suna zuwa kuma Shahuci yin wannan wa'azi rannan, saboda ganin abubuwan da yake faruwa kamun su zo. Daman su mafi yawa sai la'asar suke zuwa. Sai aka kai motocin mobile aka ajiye a wajen, aka kewaye wajen. 'Yan Tatsine suka taho, mutanen gari suka zo saboda ganin yau ya za a yi. Saboda haka da suka zo, to Allah ya wa mutanen na rashin tsoro. Suna zuwa ga sun ga motocin polis, ga mobile da polis an haɗu a wajen. Akwai wani ma DPO wannan jin ko na kwalli ne, ana ce mai kiba na kwalli. To har da shi ma zo yana ba da kwaman, yana dai abubuwa da sauransu. Sai daga da suka zo suka shiga filin wa'azin nan, aka nemi cewa an hana. Saboda haka sai suka fara faɗa da polis. To a lokacin polis ba irin 'yan sanda ba ne na yanzu. Gaskiya kamun su ɗau wani dama ta harbi ko wani abu, 'yan Tatsine sun fara cin galaba a kansu. To ganin haka sai aka ba da dama na harbi. Saboda haka aka yi wa wa'ansu raunuka, mugayen raunuka. To bayan da 'yan sanda, wa'ansu kuma gaskiya suka gudu, aka ƙone motocin mobile ɗin a wajen. Saboda ga 'yan Tatsine suka ɗebo mutanensu, wa'ansu a kan karan gado, wa'ansu aka goyo su, wa'ansu aka ɗoro su a kafaɗa. To akwai inda mu kuma muke zuwa daman gadan nan ta daidai shagon Garba Tela. Daman kullum ran Alamun suka je wa'azi suka dawo, a nan muke tsaya kallon su, mu ne musu sanda zuwa. To rannan sun to da jina-jinan mutanen su, sai muka yi musu sannu zuwa, sai suka ki karbawa, ba su karɓa ba saboda sun dawo bacin rai, rana ta ɓaci. Da suka je gidan da ne suka a'aje gawawwakin mutanensu da wanda aka jiwa ciwo da sauransu, sai ba suka ɗauko makamai, sai suka dawo kan mutanen gari. Sai mutane suka ringa gudu suna shigewa gidaje, suka ringa gudu suna shiga gidaje, suka ringa gudu suna shiga gidaje. Saboda haka da suka fito a lokacin, wanda Allah za suka kama suka tafi da shi wajen Mai Tatsi ne, wanda kuma suka shiga gida, tunda Mai Tatsi ne bai ba su dama su shiga gida ba, bai ba su dama su shiga gida ba, ba su shiga ba. Shikenan sai aka koma washe gari Juma'a suka sake fitowa. To duk wanda mace ce za ta fita, 'yan Tatsine suna ƙyale ta, amma in namiji ne sai su riƙe sai su tafi da shi gidan Tatsine.
Wato Bayan wacce rigima da aka ta Shahuci.
Eh, bayan waccan rigima ai ta wuce ran Alhamis.
Ran Alhamis fa.
To ran Juma'a kuma sai suka hana kowa fita.
Washe gari kenan.
Eh, in mace ce za su ƙyale ta ta tafi, in namiji ne za su kama shi su tafi da gidan Tatsine. To wa'ansu da suke irin dan leƙowa ta windo, sai suka ga cewa ana yawa mata alfarma, suna ƙyale mata. Sai mace sai ta samu mijinta, sai ta yi mar ado, ta bayi lullubi ya lulluɓa.
Ta shafa mahoda.
Kwarai kuwa, ado sosai na mata da takalmi da komai. Saboda haka sai su fito tare, sai su fita. Saboda haka suka fita tare kenan. To da ƙarshe sai ma ya zo da cewa ba mata ba maza, duk kowane a kamo shi.
To shi ke sa a kamo mutanen a kai masa?
To shi ne zan ce, domin a lokacin ni ba na gidan, amma dai in an zo ana kamawa a tafi da su gidan Tatsine. To mu kuma da muka ga haka, muka shiga gidan Nasiru Ali. Daga gidan Nasiru Ali na ga nan bai mun ba, sai na fito daga gidan Nasiru Ali da daddare, sai na shiga gidan malaminmu Malam Sale. Da na shiga gidan malaminmu Malam Sale, to gida ne gajeren gida, kuma gaskiya kyaure ne irin na almajirai, ba shi da wani ƙarfi. Sai muka tunanin za a iya zuwa nan a kama mu, sai muka nemi Malam Sale, sai ya taka wani dan waje haka, sai ya leƙa ya ce, "Alhaji ya wale."
To wani makocinsa ne?
Makocinsa ne, Alhaji ya wale. Sai daga sai ya ce, "Akar makalla, ya dai?" Sai ya ce, "To gidan nan namu ne muke ganin kaman babu tsaro sosai ko kuma ba shi da hijabi, amma muna so mu tsallako gidanka." Sai ya ce, "To bismillah malam, akwai wani zogale." Saboda ka ta gindin zogalen nan sai matan malaminmu suka tsallaka da 'ya'yan malaminmu da sauran almajirai da sauransu.
Ba da ba a fito waje.
Babu dama ka fita ƙofa. Saboda da muka gama tsallaka, sai malaminmu shi ma ya hauro da sauran 'yan manya-manyan almajirai haka. Da muka haura sai muka shiga wani ɗaki maza, mata su kuma suka shiga ɗakin mata da sauransu. To amma a wannan lokacin tari in za ka yi, sai dai ka cusa tsimma a bakinka ko ka rufe hannunka, saboda kada ko 'yan Tatsi ne kana zaton suna jinka. A je lokacin da muke tsallako wannan gida, masu tuni sun riga sun hango mu ta wani wajen.
Sun.
Sun hango kuna tsallaka.
Sun